Yana da kyau musulmi a koyaushe ya zama a shagalce yake da tunanin mutuwa, ya zama mutuwan nan ba ta fakuwa a cikin kwakwalwarka. A koyaushe mutuwan nan ta zama tana cikin abin da kake tuna shi a cikin zuciyarka, saboda mutuwan nan ko ka so ko ka ƙi, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ko ka amince ko baka amince ba, ita ce dai ƙarshen ka. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti summa ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Kullu man alaiha fan. Saboda haka mutuwa, ko ka shirya ko baka shirya ba dai, tana nan tafe. Almautu la budda atin fasta'idda lahu, innal labiba bi zikril mauti mashghulu. Haka mawaki ya ce mutuwa tana nan tafa ba makawa, kawai ka mata shiri. Mai hankali yakan shagaltuwa ko yaushe da tuna cewa fa lallai shi ɗin nan zai mutu. To tuna zaka mutu ɗin nan zai sa ka ka riƙa yin abubuwan da suka dace a matsayinka na wadda dole zaka mutu. Zaka yawaita ayyuka na ƙwarai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaice shi daga Sayyidina Shaddadu dan Aus, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Mai hankali shine wadda kullun yake wa kansa hisabi: kazan nan bai kamata na yi ba dan zan mutu, in na mutu me zan je in gaya wa Allah? Kazan nan ya kamata na yi maza maza na yi shi saboda akwai yaushe mutuwa za ta iya ɗauka. Shine man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Kullun yana ƙoƙarin yayi abin da zai gyara bayan mutuwarsa. Ai ba mutuwar asali ake tsoro ba, me zai biyo bayanta. Nan dukkan mu ɗin nan in mun san da mun mutu za mu tafi ne zuwa jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, waye zai ji tsoron mutuwa? Me muke samu a cikin wannan rayuwar da har za mu ji tsoron mutuwa? To amma baka san me zaka tarar ba. Masaukin ka ɗin nan imma ila jannatin aliya, Allah ya samu, wa imma ila narin hamiya, Allah ya tsare mu. To wannan makomar ita ake tsoro, ba wai asali ita mutuwar ce mutum ke jin tsoro ba. To sai ka dage ka yi abin da zai sa bayan mutuwar taka yayi kyau, kuma wannan zai sa ka riƙa rubuta wasiya. Ba za ka na tsoron wasiya ba. Kullum ina faɗi, yanzu da yawa tsoron ma rubuta wasiya suke, musamman matasa masu jini a jika, saboda yadda mutane suka sa a ransu cewa in sun rubuta wasiya kamar alama ce ajalinsu ya kusa, ko kamar suna gayyato mutuwa ne. Abun kuma akasin haka ne. Ita mutuwa fa, wato sau da yawa ma ta fi kauce ma wanda ma ya shirya mata. Wanda yake gudunta ɗin nan galibi ta ma fa afka masa. Saboda haka babu wani abun tsoro a cikin sha'anin mutuwa ɗin nan. To wasiyar nan, a sanadin wasa da ita da rashin rubuta ta, wallahi Allah kaɗai ya san waɗanda yanzu suna lahira suna cizon yatsa saboda ba su rubuta wasiya ba. Kalma ɗaya ce da ya rubuta ta, da ya rabauta kuma ya rabautar da wasu. Amma rashin rubuta wannan kalma ɗayan ya taɓe, ya taɓar da wasu. Kuma ba komai ya jawo ba illa son duniya da gudun mutuwa. Ga abin da ya kamata ka rubuta: kai ɗin nan kazan nan hakkin wane ne, ko kazan nan kamata ya yi masuwa ne bayan ba raina, kamar yadda magabata suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa cikin hadisin Shaikhani, Bukhari da Muslim, daga Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ma hakkum ri'in muslim lahu shay'un yuridu an yusiya fi yabitu laylatayn illa wasiyatuhu maktubatun inda. Bai kamaci musulmi ba a ce ga abin da ya san ya kamata ya bar wasiya, ya bari kwana 2 su shuɗe bai yi wasiyar ba. Sai na Abdullahi dan Umar ya saboda biyayya wa manzo Allah ya ce tun da na ji annabi ya faɗa haka, ba daren da bana updating wasiyata. Kowane dare kafin na kwanta sai na yi updating wasiyata. To haka ya kamata musulmi ya zama. Yanzu nawa ne yan uwa suka shiga ƙaƙa na kayi, suka shiga halin ni'yasu saboda rashin wasiya? Dama wani shi kaɗai ne mawadaci a familinsa da yake taimakon gajiyayyun cikinsu. Bai rubuta kowace irin wasiya ba, ya ɗauka da wama zai yi a duniya, farar ɗaya sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Kaga iyalan nan, ƴan uwan nan da dangin sun tagayyara. In ka mutu, magadanka, ƴaƴanka da matanka ba za su saurari ƴan uwanka da danginka ba. Amma da ka bar wata wasiya ka ce dangi na ayi kaza, to sai abin da ya dace. Wallahi akwai babata da ta rasu, Sati 2 ko 3 da suka wuce. To wannan ku gane amfanin zuwa makaranta. Tun da muka tashi muka yi wayo mun ga tana zuwa makaranta. Haya Islamic ɗin nan an yaye ta, an yaye ta, ta kiyayuwa. In an ce an gama yan set ɗinsu sun gama, ta ce ita har yanzu bata gama gane karatun ba, sai ta ɗauko ta faro, ta zo ta a yaye, ta ce a'a, ita za ta ci gaba. Sai har da kafa ta cin mata, ya zama ba ta iya tafiya, sannan ta haƙura da zuwa makaranta. To kaga a zuwa makarantar da take yi, wani abu da ya ban mamaki, tana jinyar ajali, tana asibiti. Ina Allah Allah in dawo daga tafiya, saboda na ji an sallamo ta daga asibiti, in je gida in same ta, mu yi magana da ita akan in fahimtar da ita wasiya, in mata bayani akan muhimmancin wasiya. Wallahi azimi, ashe dattijuwan nan a zuwa makarantar da take ta fahimci wasiya. Ashe already ta riga ta bar wasiyarta. Wannan abun ya min daɗi. Bayan rasuwarta da babban wanmu ya zo yake mun bayani, ai ga wasiyar da ta bari, kuma duk yan uwa sun ji daɗi, kuma duk yan uwa suna mata addu'a, suna mata fatar alheri akan wannan wasiyar da ta yi. To da yawa mutane sun gafala game da wasiyar nan. Akwai wani da ya zo ya same ni yake koka min akan wani ɗan uwansu da ya rasu, irin bala'in da suka shiga. Wallahi wannan ɗan uwan nasu da ya rasu, da ya san haka makomar yan uwansa, na san yanzu yana can a lahira yana da na sani. Me yasa bai rubuta wata wasiya ya ajiye ba? To wannan rashin wasiyar nan wallahi ba ƙaramin matsaloli ke haifarwa ba. Da yawa suna shiga halin kakanakai, da yawa sukan jin haushin ɗan uwansu da ya rasu, da yawa sukan tausaya wa ɗan uwansu da ya rasu a sanadin bai bar wasiya ba. Kuma har yanzu al'ummar mu bata kama hanyar ta fahimci wasiyar nan ba. Saboda haka yana cikin abin da ya kamata malamai su yawaita jan hankulan mutane a kansa, fahimtar da mutane abin da ake nufi da wasiyar nan da kuma mahimmancinta da irin matsalolin da ake samu idan an mutu ba a bar wasiyar.